Saboda haka abin da nake so da kai yanzu, ka tattara ka fice min daga gidana. Shine rufin asirin da bazan da ke ka ba yanzu, saboda liman ya zo ya bani wata shawara cewar in zama mai haƙuri. Saboda haka ba abin da ya kasance ni yanzu ganin ka ma kawai abin da zan ce shine idan masifa ta taho, Allah ya ce ka ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Yanzu ni abin da ya kawo ka nan gidan zaka gaya mu, kuma na yi duba akan abu guda uku. Na farko, ma'aiki sallallahu alaihi wasallama ya ce in ka zama mai haƙuri a rayuwa zaka ci riba. To alhamdulillah, kuma dama abin da muke so shine ba mu faɗa ka faɗa ba, tunda har ka gano matsalar da ta fuskance mu, ba ma son wannan harka taka ta fim. To alhamdulillah, ni ma na yafe ma, kuma na ji faɗar limamin mu, kuma ina jin faɗar malamai. Da haka ana idar da sallah liman ya kira na akan ka, yake ce min na yi haƙuri, inna Allaha ma asabirin. To na dubi wannan haƙuri, amma in ban da haka dini na rantse na kuma rantse, kaga taɓaryar nan da can da yanzu autan muƙamuƙinka ya canja guri. Kuma tun da ka sauko yanzu ka jiyo maganar mu, to dama Allah ma albarka. Ba abin da zan ce, Ubangiji kuma Allah ya daɗa shirya ka, Allah ya kiyaye. Dan haka ka je, tun da ka saki wannan harka, dama mu abin da muke so, ai abin da ya sa ma ka ji na tsane ka wannan harka ta mutanen da ba mutanen kirki ba. Da mutanen nan mutanen kirki ne, yau da ta kace mun baban zan je in fara wa'azi, to menene? Ko kuma zan je in yi karatu, shikenan. Ga aski, ga waye, ga waye, duk ba za ka kama ba sai fim. Fim din ma ba a nan ƙauyen mu ba, ya ka tafi birni. Saboda Allah kai mana adalci. To na yafe maka. Yawwa.
Na gode sosai.
Yawwa.
To, kawu, na gode. Allah ya saka da alkhairi. Tunda kuma ba kwa son wannan harkar, daga yanzu na bar wannan harkar. Insha Allah.
Yawwa.
Na ce kawu, na Baba Ramatu tun da na zo ban ji motsin ta ba a gidan.
Haka take, in ta je gidan suna ta samu hira ta zauna shikenan. Tana nan baya gidan Malam Ahmadu ana suna. Ka san kuma dama mu a nan unguwan an yi suna akan dan je a yawa mai jego dan abun nan, shine na tura ta. Idan ka je ka ce ina gaida DJ.
Za ta je insha Allah.
Yawwa, ka ce ina gaishe ta da kyau da kyau.
Insha Allah.
Madalla.
In ta dawo ita ma sai a gaya mata na zo.
In Allah yadda za a gaya mata.
To sai an jima.
Na gode Nura. Na gode.
Na gode.
Allah ya ma albarka. Kin gane? Yau na yi farin ciki. Na kuma ji daɗa jin daɗin rayuwata a rayuwata, domin har abada ɓacin rai in ya same ni ji nake kamar in kai hari. Amma yau na wuni da farin ciki.
Mai gida, ko dai dan miyan da za a yi ne yau yasa kake farin cikin?
To daga take ji abin da ya sa na yi farin ciki. Wannan yaro ɗan gidan ƙanwata, Nuruddin, ya matsa lamba sai ya tafi birnin nan gurin waɗannan mutanen banzan. Ya je wannan harka tasu ta sinima. Na ce ban yarda ba. Wai yau irin wannan fim ɗin mana ba sinima ba ce?
Me kuma
Ai sinima ce. Kuma harkar sinima fa in mun ka matsa lamba ma kafirci ce. Ba kin tafi suna ba? To kina fita sai na ji ana sallama. Waye, waye? Na ɗauka wa'inda suke kame miki kaji ne har na ɗauko taɓarya. Sai na ga Nura. Na ce a yau kuma kai ne a gidana, me ya kawo ka? Kai da kace baka son abin da muke so, me ya kawo ka gurina?
Har ya ji sauƙi kenan.
Eh, sai ya ce a'a, ai baba zuwa ne in baka haƙuri. Wannan abu ni ma na fasa zuwa. Na fasa. Na ce to tunda Allah ya sa ka fasa, to ni ma na ji faɗar limamin unguwarmu. Liman ya kira na rannan yana gaya mun bai kamata ne haka ba, bai kamata ne haka ba. Na ce to ni ma na haƙura. Don haka tunda kai ma ka haƙura, ni ma na haƙura. Har zai fita yake tambaya ta ina Gwaggo Ramatu, na ce kin tafi suna. Ya ce in gaishe ki. Saboda haka ni ma na yafe masa.
To masha Allah mai gida, ai haka ake so.
Yawwa, tunda na yafe masa ya je ya harkarsa. Kuma ya je, na ce garin nan ana shayi, ga abubuwan sana'a matasan nan. Na ce ka je ka kama sana'a da za ta kasance ta zame maka ita ce mafi alkhairi. Amma ba za ka ɗauko sana'ar da in na wuce za a dinga zagi na ba.
Haka ne kam.
Wannan shine gaskiya, ko ba haka bane Ramatu?
Ka ga dama malam abin da nake gaya maka kenan. Ka bi komai a hankali, yanzu da ka bi komai a hankali ba gashi nan ba shi da kanshi ya gane kuskuren shi.
Gaskiya ne. To ai kin san na riga na fusata Ramatu, ke ma Allah ya miki albarka. Kuma wannan shine abin da ya tsananta na tsananta bayan mutuwar matata na sa na ce ina son ki. Saboda na fuskanci hankalinki, kina da dogon tunani. Don Allah miyan nan aje a shirya mun ita.
Yawwa, a shirya min ita mai daɗi saboda yau zan yi baƙo.
Insha Allah. Insha Allah ba ka da matsala.
Yawwa, je ki ciki.
Ha. In tafi da butar?
Eh, tafi da butar.
Soyayyar rabin jiki to me za ta haddasa? Kowa ya ansasa.
Amma Salama, abincin nan da na ci wai yayi daɗi sosai. Kin iya girki fa sosai yan nan tawa.
Kai Umma, sai ka ce wani wannan daga yi yau farawa ɗaya Umma ki ce yayi daɗi. Ke fa Umma shekara da shekaru kike girkin nan ga abincin ki daɗi.
To ai ba mamaki dan sabon hannu ya fi tsohon hannu. Ai abincin ki zai iya fin nawa daɗi.
Shikenan Umma, na gode.
To masha Allah, ai ba sai kin gode ba. Babu godiya tsakanina da ke Salma. Kar ki manta fa ni mahaifiyarki ce. Babu damuwa dan na yabe ki, ba sai kin gode mun ba.
Assalamu alaikum.
Amu
Wa alaikum salam.
Umma.
Na'am.
Salma.
Sannu da zuwa yaya.
Yawwa, sannu Salma.
An dawo.
Ai, an dawo daga gona.
To sannu da ƙoƙari.
Sannu da zuwa yaya.
Yawwa, sannu Salma. Umma, ai kai amfanin gona yayi kyau Umma.
Masha Allah.
Lallai.
Masha Allah, Allah dai ya shi albarka.
Amin amin.
Nura, na gode sosai fa. Allah dai ya shi albarka.
A haba Umma, Umma ai ba sai ki min godiya ba. Ke fa kika haife ni, kika shayar da ni. To me kuma na godiya a tsakaninmu? Ni fa ɗanki ne. Don haka ya zama wajibi na faranta miki Umma ta kowane fanni.
Taka a hankali kada sauri ya haddasa.
Ko da ko hakan zai zama sanadiyar rasa rayuwata. In dai har hakan zai saki farin ciki a rayuwarki Umma.
A'a Nuruddin, banda rasa rayuwa.
A'a to Umma ai. Gona ta yi kyau. Amfanin gona ya yi albarka.
Masha Allah, masha Allah.
Ai bana za mu
Yaya ga abinci.
Haka ake so.
To.
Masha Allah.
Salma kenan. Abinci kika kawo?
Eh yaya.
A yau ita ta yi mana girki.
Ke ita ta yi girki? Ai ko abincin nan zai yi daɗi.
Sosai ma kuwa, sai ka ci ma za ka ji.
Da alama fa Umma hannunki ta biyo. To zan ci dai zuwa anjima saboda na sha fura a gona. Dole da baki tukunci akan girka min wannan abincin da kika yi wanda na fi so.
Na gode.
Yawwa.
To, i sauri ki kammala ki tafi. Na san tana can tana jiran ki.
Umma, ina Salma za ta kuma?
Za ta je can, za su je ɗebo zogale.
To, ba damuwa, Salma. A dawo lafiya.
Umma ni bari in je.
To ki baza a yi azama.
To Umma sai na dawo.
To, masha Allah.
Me yasa bayan yanzu muka taho muna firanmu muna fahimtar juna kuma gaba ɗaya duk kin bi kin canza, me yake faruwa?
Haba Lami, ta yaya za ki samu amsar tambayanki bayan kin san duk duniya ba abin da na fi tsana kamar a kira ni da suna Salamatu?
Au, ni har na ji tsoro. Wallahi na azama wani abu ne ya same ki. To in dai dan wannan ne ba zan ƙara kiran ki da suna haka ba. Kin ji Salma?
To ko ke fa? Ki yanzu baki fi jin daɗin sunan a bakin ki ba?
Eh haka ne, amma yanzu zan iya tambayan naki?
Yi tambayan ki, ina jin ki.
Dama tambayan ki zan yi akan Yaya Nuruddin.
Soyayyar rabin jiki.
Ina jin ki.
To me za ta haddasa?
Wai ni kuwa Yaya Nuruddin ya tafi koko yana nan?
Yana nan bai tafi ba, yana nan a gida don na baro shi a gida.
Wallahi har na ji daɗi da bai tafi ba. Me ya faru?
Zuciya ta nisa.
Kawai dai ina mamaki ne koyaushe zaki daina ɓoye-ɓoye ki fito fili ki faɗi abin da yake zuciyarki.
Taka a hankali.
Me kika gani? Kawai dai kamar yadda na ɗauke ki a matsayin ‘yar uwata, haka shi ma Yaya Nuruddin na ɗauke shi a matsayin ɗan uwana. Kin ga kuwa dole na tambayi yayana ko ya tafi. Na ga hakan ba laifi ba ne.
Haka ne. Na gode sosai da kika ɗauke shi kamar yadda kika ɗauke ni.
La Lami, ga mutumin ki can.
Kin gani, ba na son haka nan, ki daina haɗa ni da wancan mutumin, ba na so. Wancan yaron me zan yi da shi ma?
Ke kuwa me yasa? Ai duk wanda ya ce yana son ka ya gama maka komai.
Lami, dan Allah, dan Annabi ki saurare ni.
Kaga Abu, rana tana yi, ka ba mu wuri mu ci.
Ba zan ba da ba, Lami, wallahi ba zan ba da ba. Dole sai kin furta kina sona sannan zan bar gurin nan. Idan baki furta kina sona ba, da ke da ita ba za ku bar gurin nan ba. Na faɗa miki.
Haba Lami, ke ko ki amsa masa soyayyarsa mana. Ne mu wuce.
Kin ga Salma, ba na son sa. Habu, ba zan taɓa son ka ba, kuma wallahi ba na son ka, ba zan taɓa son ka ba.
Haba abokina. Haba abokina, me zafi haka? Ba girman ka ba ne wannan.
Haba Kabir, baka ga abin da take faɗa min ba? Ka ji ba abin da yaran nan take faɗa min ba. Ina son ta, ina son ta.
Haba abokina, ka yi haƙuri, ita ma za ta so ka insha Allah. Yanzu abin da nake so da kai ɗaya ne. Ka zo mu je mu samu guri mu zauna. Zan nuna maka ta hanyoyin da za ka same ta. Da Allah ku yi haƙuri. Da Allah ku yi haƙuri.
To mun gode. Zo mu wuce.
Walƙiya baya ya damisa. Buri da ya cika wani sa'in ba za a rasa sabo ba. Kyautar gidauniya ba ta sanya wani ya samu sauƙi ba. Ba dan gidan da tsari ba maji daɗi ba za ya dawo ba. Ba dan yana da ƙaura ba ƙwarai ba za su kasa cin mai ba. Liman
Masha Allah, ba kuma isa na kira ki wannan babban restaurant ba. Shi wannan gurin da na kira ki babban wuri ne. Nan gurin abubuwa uku ake a nan gurin: ana yin car wash, kuma ana yin shawarma, ga kuma restaurant ne. Kana jin yanzu. So shi sai na kira ki saboda mai meeting din ma'anan kaman zai fi abin zai fi ƙawatarwa. Yawa. So dan ni kana wasu lokutan nan nake zuwa da family na da 'yan uwana muna cin abinci a nan. To abinci sana daɗi sosai. So Ruma, a matsayin kina sananniya, ni kuma a matsayina na sananne wanda na san ko ina suna na ya karaɗa, producer ɗan nan ba.
Ina jin sunan.
Yawa.
Shi yasa ma na neme ka.
Masha Allah. So a Ruma, na duba fina-finanki ɗaya ma ɗaya ina kalla, sai na ga hanyar da bata gama fashe miki ba. To dole sai na sa hannu. A duk da dai mun zauna da ke kuma muna ta faman zuba zance, ban ji ma ko mai zaki buƙata ba, duk da guri ne da mun zo restaurant ya kamata a ce an kama ki wani abu mana ɗan lamasawa mana tattauna. Amma ban san me zaki ce?
Ya drinks ma ya.
Ok, ruwan yayi wadatar da lemon yayi, ba sai an ka abinci ba. Good. So na ga ya kamata in sa hannu in sa miki albarka cikin wani abubuwan ki mai da zaki ƙara samun capacity daga kamfani na, musamman na sa aka rubuta labarin a kanki. Sannan kuma ya danganta da wani jarumi kike so a haɗa ki da shi wanda za ku gudanar da aikin tare. Yes. Kuma kin gani sunan kamfanin nawa? Lafazi Entertainment. Amma ko a wannan in kika duba za ki ga Lafazi TV. Wannan kamfanin ne.
Ina jin labarin dama.
Yeah?
Wannan.
So wannan dai shine wannan script ne. Already tun kafin kira ki har na sa an gama rubuta labarin.
Gashi nan.
Eh, series ne wannan, one ne wannan, two ne.
Okay.
To na sa a rubuta saboda ina so in ɗan taimake kariyar ki, kuma sai in faɗa miki ga yanayin yadda abubuwa za su ɗauka na tsara tafi da fim ɗin da kuma abubuwan da fim ɗin zai ci da abubuwan da za a kashe. Kin gane? Sannan kuma insha Allah idan na san da mun gama, so ba za mu bar aikin haka ba, sai mun sa a mana sauka kowanne season ɗaya, sai za mu sa a mana sauka kamar so biyu so uku haka.
Okay.
To kin na san yawanci abin da kike ba addu'a a ciki. Amma duk abin da ake da aka haɗa da addu'a.
Abubuwan sai a hankali.
Yawwa Ruma.
To yanzu ya za mu yi maganar
Eh, to abin da dai nake ganin fina-finan za su ci. Kun ga shi wannan part one ne, wannan two ne. Akalla dai za a ce irin ta me dai za mu ce ko irin 7 miliyan haka. Idan abin yayi wannan kuma sai mu, amma dai last ba zai wuce irin a ce 6 miliyan ba, kowane zai ci miliyan 3. Kin ga ya zama 6 miliyan kenan gaba ɗaya. To na san 6 miliyan a wurin ki ba komai bace.
Amma dai ina zai yi ko?
A'a ba ba. Ai na duba capacity ki, na duba ma isa na kiya miki wannan kuɗin. Ba don kuma saboda na san ba wata abu bace miliyan, in an kira miliyan a wurin ku ko ba komai ba, saboda fim alhamdulillah Allah ya sa harkar albarka. Allah ya sa fim albarka, kuɗi suna tsana sama sosai dai yadda ya kamata. Sai dai godiya Allah kawai. Ya danganta kuma da ya mutum ya tsara kansa rayuwa.
Haka ne. To ba damuwa dai, zan ce ma ina godiya da ka min wannan tallar.
Gaskiya.
Saboda na ƙaruwa na ne, kuma na san kuɗin da ka sa mun.
Kawai dai ka sa min ne. Ka mun forwarding account ɗinka yanzu sai in tura maka kuɗin yanzu.
So sai dai Opay ne da ni? Ai za a iya sa Opay.
Ba damuwa, yi mun forwarding kawai.
Okay, to bari in maki forwarding ai. Yawa, yanzu abin da dai za ki ban sai mun lamba ki sai in tura miki.
Okay.
Ko? Yawwa.
Tura min yanzu.
Okay, to bari tura miki yanzu. Bari miki message.
Yawwa. Okay.
Ya shigo ko? Kin gani, za ki gani.
Ya shigo?
Eh, za ki ga producer ɗan dabba. Okay, kin turo?
Na tura maka.
Ina ga bari duba. Eh, na gani. A'a.
To ina godiya fa.
Ah, lalle manya manya. Ba damuwa. So abin da zai yi, san an ce kana da wanka, in kana da kyau ka kara da wanka. Duk da haka, duk da na san kina da ƴan malaman ki na daidai gwargwado, amma suke sa a kara miki da subhanallahi.
Insha Allah.
Eh, subhanallahi wa bihamdi, subhanallahi wa bihamdi, kin gane? Insha Allah za ta fashe kuma mu dan zamu abu nana ba matsala.
In ma dai bai isa ba, kamar magana sai Tura ma wani.
Haka ma? Superstar.
Ba
Ba ki da matsala. So da zarar mafi da date zan miki komai da komai.
To ba damuwa, sai ka taɓo ni.
Ba matsala.
Na gode.
Na gode sosai, eh. Wannan luma. Alhamdulillah. A'a. Kai, gaskiya ɗan iska ne ni wallahi. Ah, ɗan dimba. Kaga can na haɗa huɗu, nan na haɗa shida, 10 kenan ɗan bara. Ni wannan kamfanin mota ma zan je ne. Wannan ma ya kamata ta yi local wallahi, wata nan canza. A yawa. Wannan nawa ne kuɗin ku, kuɗin ruwa? Ko da
Salamu alaikum.
Wa alaiki salam. A a a. Lami, yau ke ce a gidan namu?
Wallahi ni ce yaya, ina wuni?
Lafiya ƙalau Lami. Ya gida, ya su inna?
Lafiya ƙalau.
To masha Allah.
Su inna sun ce suna gaida ku.
To muna amsawa Lami. To sai dai kin sa'a yau a cikin gidan ni kaɗai ne a ciki.
Salma, na ce me ya biyo ki?
Burina bai cika sai da gwajin hikayoyi. Ikon Rabbi ne shi zai buɗe hanyoyi. Soyayyar rabin jiki to me za ta haddasa? Kowa ya ansasa to dole ya isa. Wahala ta ninkisa, ƙauna ta farfasa, zuciya ta nisa, zafinta ya isa. Taka a hankali kada sauri ya haddasa, sauri ya walƙiya